Ya kamata mu yi magana ga sojojin American da aka kashe su a yankin Middle East gaba ɗaya, wanda suke ta ƙaryan cewa bai wuce ƙwaya bakwai ba, bai wuce ƙwaya huɗu ba, su ce 10, su ce 15, wanda Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da mutuwar sojojinsu babu iyaka, wanda mu kan mu riga mun sani. Mutane ne sun zo sun ajiye sojojinsu kuma sun yi manya-manyan katafaren bariki na sojoji wanda ba a kowane ƙasashe suke da irin wannan baret-baret ɗin ba. Wanda a ƙasa ɗaya za a iya samun soja 20,000, wani 30,000, wani 40,000, wani 20,000, wani 10,000 a cikin wa'annan ƙasashen gabaki ɗaya na Middle East waɗanda suke zagaye mu ɗin nan. Wanda a ƙiyasi, idan ka yi ƙiyasi, sojojin American kusan ƙwaya 80,000 ne. Ƙwaya 80,000 ne. To ana fara faɗan nan fa, Jamhuriyar Musulunci ta fara gargaza su, ta fara bin wannan barikin sojojin tana da gargaza, tana da gargaza. Sai ta tabbatar da cewa babu wani bariki guda ɗaya wanda akwai sojan Amerika a ciki. Sojojin nan duk sai da ta kai ta kawo wayanda suka watse suka gudu suka shiga cikin gari, haka aka dinga bin su, ana bin su cikin gari ana zubar da su. Ana bin otal otal ɗin da suke ɓuya ana kai musu hari suna mutuwa. Soja 80,000 fa a yankin Middle East. Sai ta kai ta kawo bara ɗin da suka kirkira suka ajiye makamai, bara ɗin ya ƙi zaunuwa. Sai ta kai ta kawo sun shiga cikin gari, wasu har a masallaci suke ɓuya. Sai ta kai ta kawo bayan otal ɗin da suke bi ana bin su ana kashewa, sai ta kai ta kawo idan labarin su aka ji ga sunan suna ƙoƙarin suna ga suna a airport suna ƙoƙarin fita, sun sa kayan gida na mutane suna ƙoƙarin fita, sai ta kai ta kawo airport ɗin ma ba a barsa ba. Kai daidai da hanyar ƙasar da aka tabbatar da su ana bi da su ana tsallaka da su wasu ƙasashen da ake ganin cewa ba za a taɓa kai hari wannan ƙasar ba, sai ta kai ta kawo gadar da take wannan ƙasar, tsakanin wannan ƙasar da wannan ƙasar, sai da aka zo aka raba su don kar su gudu. Sai da aka tura goron gayyata, duk wanda ya gansa a wani gida ko wani otal ɗin ya faɗi inda suke, za a kai hari wannan gurin. Sai ta kai ta kawo ba su da gindin zama ko kaɗan. Amma fa saboda zunzurutun ƙaryar ƙasar Amerika ta fito take cewa bai wuce sojoji bakwai ne suka mutu ba, soja 80,000 a lokaci ɗaya. Kuma sannan ta wuta ce za ta ƙaro sojoji wajen tunkarar Jamhuriyar Musulunci. Wannan soja 80,000 ɗin fa tun kafin a fara rikicin nan suke. Kafin lokacin da aka zo kuma ana ƙoƙarin fara shi, an linka, an kawo kusan adadinsu, kusan adadinsu aka ƙara kawowa. Wanda mun gani a Jordan, mun gani an ƙara jibgewa ina, sai ta kai ta kawo an kakkara ko ina ma da Jamhuriyar Musulunci ta sa su a gaba, sai ta kai ta kawo babu kowane bara ɗaya da zaka ce ga sojan ƙasar Amerika. Yanzu dan Allah jama'a, idan aka ce muku soja bakwai aka kashe, ƙarya ne? Aka ce muku soja bakwai aka kashe, za ku yadda? Saboda kawai suna da Western media. Amma duk da aka ga iya analysis ɗin, bayan sun je sun gama binciken, sun gama komai, ga iya abin da suka fidda. Kuma na tabbatar da wannan abin da suka fidda ƙarya ne. Ana maganar soja 5,000 ɗari, ana maganar soja 6,000, kusan 5,000 sun jikkata. Wannan a ƙarya su kenan. Yanzu idan ka haɗo soja sama da 100,000 a ce babu su a yankin nan gabaki ɗaya, har ma ana ƙoƙarin yanzu a kawo wasu. Ku kun san cewa Jamhuriyar Musulunci ba ƙaramin ta'adi ta yi musu ba, amma ba za ku tabbatar da haka ba sai kun je kun samu mazauna ƙasar American, su za su ba ku labari, ko kuma matan sojojin ko matan 'yan uwan su za su ba ku labarin irin halin da suke ciki. Malam, an riga an ci su da yaƙi, an fi ƙarfin su ne lokaci ɗaya a cikin 'yan kwanaki babu su ga baki ɗaya. To sai wa'annan ne soja an zo an samu soja sama da 100,000 a guri, wai sai yanzu ne ake cewa za a turo wasu shiga ta ƙasa. Ai wannan duk shirme ne ai. Ai Amerika an riga an ci ta da yaƙi ai. Ina za ta riƙe? Ba ta da gurin riƙewa fa. Yanzu ga shi a faɗansu ɗin da suka faɗa, a faɗansu ga abin da suka ce ba suka rasa, wanda mun san ƙarya ne. A ƙa'idan su mu da mun riga mun karance su, idan suka ce 10 to 100 ne, idan suka ce ɗaya to 10 ne, idan suka ce biyu to 20 ne. Wannan a ƙa'idar su kenan. Ba su faɗa ma gaskiya ba. Amma bayan rikicin idan ko kuma abin ya ɗauki lokaci, su da kansu za su faɗi ya adadin da aka rasa musu. Mala Allah ya ɗauka.
Wa in tatawallaw, in kuka juya manzo Allah baya, yastabdil qauman Ghayrakum, zai canza wa annabi wasu mutanen ba ku ba.
ghayrakum.
A'a, kar ka ɗauka wai Laraba za a yebo a zuba, sai ce thumma la yakunu amsalakum, sannan mutanen da zan zuba masa ba za su zama irin ku ba.
Subhanallah.
Shine sahabbai suka tambayi sayyidina Rasulullahi, ce Imamu Ali ne ya tambaye shi, wa'annan da aka ce ba za su zama irin mu ba, kaga ba Larabawa ba, to ya Rasulullahi, su waye wa'annan mutanen? Annabi sai ya taba kafaɗar Salmanu, ya ce wa'annan wannan ne da jama'arsa, Salmanul Farisi. Annabi ya ce law kana al-imanu inda Surayya, da imani zai tafi ya ɓuya a tauraron Surayya, wallahi sai sun zo da shi.
To su waye mutanen Salmanu? Su ne mutanen Iran a yanzu. Kai, manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da gaske suke mana.
La ilaha illallah.
Ai sa ake ta nisa ta al'umma annabi a ce maka ai yan Shi'a, kai baka da hankali, wai wani da zai zo kawai ya ce maka na karanto kaza ko ni na gane kaza. A'a, ya raina ma, ya hana ka ma yancin tunani. Wai wanda zai ma tunani saboda an ba shi aiki ya taɓa ɓacu ya ce maka wa'annan yan Shi'a ne, kar ku kula su, kar ka damu, kar kai kaza. Kai kuma ka kasa bincike, ga waya a hannunka abu da ba san ba. Insha Allah. Bukar ko ka kasa bincike, ka kasa tunani, ka kasa karatu akan wai menene ya faru. Abu da me nake nufi? Ai an yi gwamnati kafin wannan a ƙasar Iran, wanda lokacin Sha, gwamnatin Sha su ne wa kai har sai da aka dinga cewa ma 'yar sandar Amerika a Gabas Tsakiya ta ce Iran, saboda tsabar tsoron Amerika take da biyayya kawai, duk abin da aka ce sai su. To shine har wasu malamai daga cikinsu kuma suka fara tasowa, irin su Ayatullahi kuma yini wancan ko suka fara wa'azi akan ya za a yi mu samu yancin mu, ya zama ba kafirai ke ba mu umarni ba, Allah ne. Shi ya tunanin su ya fara har ya zama to da Sha ya gane wannan mutumin zai matsala, suka kore shi ya koma Turkey. Su ma gwamnatin Turkiya suka kore shi ko ya koma ko Jordan ne suka maki karɓar shi. Ya dinga bin ƙasashen Larabawa, fa ina ma zai shiga, ana wulakantar da shi. Shi ne zaka san cewa ai ya je ya zauna a Faransa. A Faransa suna da policy na 'yan gudun hijira, in zaka gudun hijira zaka je Faransa, to sun fi kowace ƙasa tsari da sauƙin ya za su karɓi mutane. Shine kawai suna da irin wannan. Kuma shi ma da ya je shi da aka ce a mai da shi, ba za su karɓi ɗan addini ba, ai mutane musulmi maƙiya Allah ne, maƙiya kaza, wato musulmi maƙiya al'umma ne, maƙiya mutane, ba sa son zaman lafiya. Aka kore shi. Daga baya suka ce a ya dawo, amma ya tafi wani ƙauye ya zauna. Ya je ƙauyen ya zauna. To inda ya tashi hankalin mutane lokacin Christmas, da Kirsimeti ta zo, sai aka ga ya siyo fure da kayan abinci da abubuwa da ya dinga bi gida-gida na Kiristoci yana basu. Sai hankalin su ya fara mamaki, a dama akwai musulman da yake irin wannan. So a gurin su kawai musulmi mutum ne mai tsauri kawai, duk inda musulmi yake ba su zama lafiya, kamar yadda ake faɗi yanzu. Irin wannan tambarin ake mu kuma kawai sai mu zo na mu shiru, eh kawai kuma as-sukut ridan yadda ce, kamar yanzu yadda ake mana ne. Ko jiya na ga majalisar dokoki ta Amerika sun je sun kai wa shugaban ƙasa kundi ko akan Nigeria, cewa Nigeria da gaske ne sun bincika musulmai na kashe Kirista. Wani Kirista ba ka taɓa kashe ba? Kuma mu ne musulman, mu ne majority. In a ce yau musulmin Najeriya ya ce zai kashe Kirista, Kirista ɗaya zai kwana ne? Mu ne fa 85% muke, su kuma su kai 10 ba, sauran addinai kuma su raba sauran. Amma kawai saboda ana so a yaƙe mu ko yanzu ba kwanan nan an ce Amerika ta kaso sojojinta ba? Tsallako ne na me nace maka, kashe-kashe zai karu, bai karu ba? To zuwa suke su taimake mu kawai in suna so. Mun Allah ya riga tuna muku asiri, mu musulmai ne. Komai ba abin da addini ɓoye mana. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu izzata ahliha adilla wa kadhalika yaf'alun. Duk san.